Duk namiji in yayi aure yana so ya ji matar shi shi yayi disvirgin ɗinta.
Idan kika yi wasa da wannan dolancin kina sakin baki, wata ran sai ya cire miki pant.
Cikin da ke jikinki wata 3 ko?
Ya aka yi kika san haka?
Kar ki damu. Ni kaɗai na sani. Ni ma ɗin saboda na taɓa yi a baya.
Assalamu alaikum jama'a, musamman ma jihar Kano. Babu wani dalili da zai sa a fasa sakin fim ɗin nan, wato Makaranta. Shi fim na Makaranta, tun daga lokacin da aka ce an saki wannan fim, sai ya zamana mutane suna ta tsokaci da surutai cewar za a ɓata tarbiyya, za a yi waye-waye, musamman ma 'yan jihar Kano. Wanda dama duk lokacin da aka ce irin wannan ta taso, in dai aka ce fim ne kuma aka ce da Hausa ne an ka yi shi, to kowane ɗan kowane yanki ba za ka ji dogon surutu a kai ba, illa iyaka ta jihar Kano za ka ji komai yana ɓullowa, saboda cewar shugaban hukumar tace fina-finai, wato Afakallah, yana a jihar Kano ne. To mu wannan fim ɗin muna buƙatar wannan fim, kuma babu dalilin da zai sa a ce ba za a sake shi ba. Idan ka kalli wannan fim ɗin da ido na basira, maganganun da ake faɗa cewa shi yake nunawa ba haka ba ne ba. Saboda shi wannan fim, wato Makaranta, idan ka duba yana nuna cewa yanda rayuwa ce da take faruwa a makarantu waɗanda ba su sani ba, ake so a fargar da iyayen yara domin su sani su kuma san me za su kiyaye, su san irin wainar da ake toyawa a wasu guraren. To mafi yawanci waɗanda ba sa son hakan ta fashe, wasu masu aikata hakan ne a ɓoye da ba sa so a ankarar da su iyayen yara abin da ake yi. Ka tsaya ka kallon mun wannan fim ɗin da Allah da idon basira.
Oh, na gane kalan turaren.
Me ya faru?
Oh, na san shi ma ƙamshin tana masa daɗi.
Saudat kike nema, ba Suwaiba ba. Ki gane ni ko dan gaba, kin fahimta?
Wa'annan bayanai kuma da wannan ake yi a cikin wannan fim ɗin, ana ɗan daɗa sanarwa ne da tunatarwa kan yanda za a nuna wa yara abubuwan da idan an shiga wata rayuwa ko kuma irin haka ta faru da ke, ga hanyoyin da za ki bi. Ana dai wayar da kai ne akan irin wannan. Kada ku manta da akwai wata, ina jin jarumar ku ce a nan Hausa fim, ita ma tana ba da shawarwari akan cewar mace in ta yi yawon banza ga hanyoyin da za ta bi. Ina jin shi ma ina tare da wannan bidiyo.
Wannan kuma da kuke kallon shi, duk macen da ta yi fifinta a waje, ta ɗan yi runs ɗinta a waje, tana so ta yi aure mijinta ya same ta a virgin, za ta iya amfani da shi domin ta dawo virgin. Wannan shi kaɗai ya isa gayya, za ki dawo virgin. Saboda ɗan biye-biyen nan dai sai dai kawai Allah ya shirya, amma ku dawo virgin dan Allah. Babu namijin da bai so ya ji ma budurwar shi ko matar da ya aura ya ji ta daidai. Duk namiji in ya yi aure yana so ya ji matar shi shi yayi disvirgin ɗinta dan.
To don haka ina tunanin episode na farko na wannan fim shi ma ya fita. To episode na biyu yana gab da fita, kuma duk waɗannan abubuwa da ake ta faɗi na jama'a akan wannan fim ɗin, babu abin da zai sa a fasa sakin wannan fim ɗin. Don dai wai hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta wani damu ko ta wani ɗaga hankalinta, mu duk wannan ba shi ne zai dame mu ba. Mu za mu saki fina-finanmu daga kowane gari muke, ba wai lallai jihar Kano ba. Mu babu abin da ya haɗa mu da wai fim a jihar Kano. A'a, wannan fim ɗin ku tace na jihar Kano, fim ɗin da ya kasance ba na jihar Kano ba, da Allah a daina shiga hurumi nai. Wanda ya shirya wannan shiri, mu tsakaninmu da shi sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara fasaha. Waɗanda suka fito a cikin wannan shiri, Allah ya sa ku danne kowane jarumi a Afirka ma baki ɗaya, ku zama na ku ne manya-manyan jarumai da ake ji da su. Idan da wani kuskure da kuke na rayuwa, Ubangiji Allah ya shirya, domin ba a shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa kamar yadda wasu suke aibantawa. Idan suka tsine muku, kuka zo kuka canza kuma kuke wasu abubuwa da suka fi haka, za a cutu da dama daga al'ummai na wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya ba da nasarori, Allah ya buɗa, Allah kuma ya ba da yadda za a yi. Allah ya tsare daga sharrin maƙiya masu tsinuwa da masu maganganu marasa daɗi. Ubangiji Allah ya mayar musu kansu. In wani abu ne kuke na kuskure, Allah ya shirya, shine abin da ya kamata a ce, ba wai zagi da tsinuwa ba da wasu mahaukata dabbobi suke ta faman yi. Wannan shine.